Duk kwabar da wani mutum zai aikata, in dai musulmi ne, kar ka sake musulmi ya mutu. Ko a gidan giya musulmi yana kwankwadar giya ya mutu, ka ce za ka yana wuta. Ba a yi wa musulmi haka. Matsayin musulunci ya wuce inda kake zato. Soyayyar da Allah yake wa musulmi ta wuce duk inda kake tunani. Saboda san da yake wa musulmi ne ma ai sa ko shekara 100 arne yana kafirci, in ya musulunta yana
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار، هم فيها خالدون.
To, Allah subhanahu wata'ala ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi daga wajen ubangijinsa. Fataba alaihi, sai Ubangiji ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim. Lalle Allah, yanda sha'anin yake, Allah shine mai karɓar tuba, mai jin kai, mai yafiya. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fatalaqa, sai ya karɓa. Malamai sun yi maganganu akan fatalaqa. Wasu suka ce fatalaqa bi ma'ana fafaqina wa fahima, sai annabi Adam ya fahimci wasu kalmomi da Ubangiji ya kimsa masa a zuciyarsa, ma'ana ya masa ilhama. Wasu suka ce talaqqa bi ma'ana akhadha, kamar yadda Allah ya ce wa manzon Allah wa innaka latalaqqal qur'ana min ladun hakimin alim, kana karɓar alqur'ani daga wajen Allah mai hikima, mai ilimi. To shi ma annabi Adam, fatalaqa Adamu min rabbih, sai annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi daga Ubangiji. Wato Ubangiji ya masa ilhama waɗannan kalmomin, ya kuma karɓe su, ya riƙa faɗin su domin su zama neman gafara da tuba daga zunubin da ya aikata. Fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle Allah shine mai karɓar tuba, mai rahama. Cewa annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi daga wajen Ubangiji, malamai sun yi maganganu akan waɗanne kalmomi ne waɗannan. Mafi shaharar abin da aka faɗi shine abin da Allah ya faɗi da kansa cewa wa qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bayan annabi Adam da Hawwa'u sun ci wannan itaciya, Allah ya ce ku fita daga aljanna. Bayan Allah ya ce ban hana ku cin wannan bishiya ba, kuka je kuka ci. Allah ya musu abin nan, suka ce ya Ubangiji, mun yi ikirari mun zalunci kanmu, in baka gafarta mana ba, kai mana rahama, za mu kasance cikin asararru. To wannan kalma da suka faɗi ta rabbana inna zalamna anfusana, ya Ubangiji mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, idan baka gafarta mana ka ji kanmu ba, za mu kasance cikin asararru. Wannan ita ce kalmar da annabi Adam ya cafa daga ubangijinsa. Haka da yawa cikin malamai suka faɗi. Wannan shine maganar Mujahid ibn Jabr al-Makki, ita ce maganar Sa'id bin Jubair, Abul Aliya ar-Riyahi, Ar-Rabi' ibn Anas, Al-Hasan al-Basri, Qatadah bin Da'amat as-Sadusi, Muhammad bin Ka'b al-Qurazi, Khalid ibn Ma'dan, irin su Ada'ul Khurasani da Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Duk sun akan cewa wannan aya ta cikin suratul A'raf, rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, ita ce kalmar da Adam ya karɓa daga Ubangiji. Wasu malaman suka ce wasu kalmomi ne na daban ba waɗannan ba, wato wasu kalmomi ne na tasbihi annabi Adam ya riƙa faɗi, irin su la ilaha illa anta subhanaka bihamdika rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li innaka khairul ghafirin. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika rabbi inni zalamtu nafsi farhamni. Da dai wasu kalmomi makamantan waɗannan waɗanda suka zo mabambanta a ruwayoyi daban-daban. Suka ce waɗannan su ne kalmomin da Annabi Adam ya amfani da su. Wata ruwaya wacce al-Imam al-Qurtubi ya hakaito cewa Annabi Adam ba wata kalma ce ya faɗa a baki ba, wato yanda ya karɓi kalmar tawassuli ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya fi masa. Ana al-Imam al-Qurtubi ya kawo kissa din, wasu suka ce kamar da ya ce an karɓo daga Mujahid, ya ce wa qalat ta'ifa, wasu suna cewa ra'a maktuban ala saqil arshi, Annabi Adam ya ga an rubuta a jikin kafar al'arshi, an rubuta cewa Muhammadur Rasulullah, Muhammadu ma'aikin Allah ne. Fatashaffa'a bidhalika, sai kamun kafa da wannan, ya kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Ubangiji, dan darajar wannan annabi, ya Allah ka yafe mini. Yace fahiyal kalimat, waɗannan su ne kalmomin. Sai dai kuma wannan hadisin mawdu'i ne, hadisin ƙarya ne, bai inganta ba, kamar da Sheikhul Albani ya bayyana cewa mawdu'i ne a cikin Silsilatu Ahadisu Da'ifa, hadisi na 25, a juz'i na 25. Sannan a cikin isnadinsa akwai Abdurrahman dan Zaid dan Aslam, wanda faqihun ne an zo babu ilimin fiqihu, amma an zo ilimin hadisi yakan yi wa babansa wato kalbu na hadisai, isnadai da ba su ne a wajen mahaifinsa, sai ya juya ya faɗa yana zaton su ne, da haka da'ifi ne. Sannan ya saba ruwaito hadisai kwaba da kwacariya, ya saba ruwaitowa. Shi yasa shi kansa Al-Hafiz Ibn Kathir a nan a tafsiri ya raunata hadisin. Saboda haka wannan hadisi bai inganta ba. Mun fahimta ko? Na kawo shi ne min babil adl, min babil amana ta naqali. Ma in banda haka la yasluhu dalilan. Da haka bai inganta daga ainihin wato ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama ba, bai tabbata daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. To magana zababbiya shine abin da muka ambata, Annabi Adam ya faɗa, ai Allah shine ya faɗi Qur'ani, shi ya ba da labarin. To da haka mafi alkhairin abin da za mu fassara Qur'ani da shi shine mai Alqur'ani. Allah da kansa ya ce mai qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce ya Ubangiji, mun zalunci kanmu, idan baka gafarta mana ba kai mana rahama, za mu kasance cikin asararru. To mun riga mun ji cewa Annabi Adam ba shi kadai wannan laifin ba, domin mun san cewa Annabi Adam da shi da matarsa suka ci itaciyar, haka ne ko? To amma a nan Allah bai ce fatalaqaya ba, Adam wa zawjatuhu min rabbihima kalimatin fataba alaihima. Allah bai kawo damirin tasbiya ba dan ya nuna mana su biyu ne. Sabanin a baya inda Allah ya ce qul nahbitu minha jami'an, ya ce ku fita kuku duka. An gane ko? Can wa gharrahuma, inda Allah ya ce ya ruɗe su, wa qasahuma inni lakuma laminan nasihin, ya musu rantsuwa ya ce na rantse da Allah ni mai muku nasiha ne. Duk inda Allah ya ba mu labarin Annabi Adam zaka ga yana kawo tasniya ne da matarsa. Ala su biyun suka ce rabbana, ya Ubangijinmu. Can ya ce alam an hakuma an tilkuma shajara, ban hana ku cin waccan bishiyar ba, wa qul lakuma inna shaytana kuma adu mubin, nace muku shaydan maki ne mabayani a gare ku ku biyun. Duk Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin da tasniya, amma wajen karɓar tuba yana faɗin su biyu ne suka yi, su biyu ne suka yi, amma wajen karɓar tuba sai aka ambaci Adamu kaɗai, fatalaqa Adamu bi rabbihi kalimatin, sai Annabi Adam ya karɓi kalmomi daga ubangijinsa, kuma wajen tuban aka ce fataba alaihi, Allah ya karɓi tubansa, ba a ce alaihi ma ba, ba ce su biyu ba. Me yasa haka? Malamai suna da maganganu masu faɗi, amma mafi kyawun abin da aka faɗa shine duk inda mace take galibi in aka yi laifi, aka ce an yi laifi da namiji da mace, ko mu a wajen mutane aka ce an yi rigima mace da namiji sun yi hayaniya, an yi doke-doke shi da ita, za zuwa za a ba rashin gaskiya, namiji za a ba rashin gaskiya, saboda shi ya fi ta hankali. Ya a matsayinsa na mai hankali zai biyo mace haka. Ko ce aka ga wani da wata sun aikata alfasha, za a ga namijin an fi kyararsa, an fi hantararsa, saboda ita ko magana ta ma za ka ji ba a fiye yi ba, saboda shi a matsayinsa na mai hankali shi ne jagora, shi in mahaukaci ya ce ta shi ba mahaukaci ba ne. To sai dai fa namiji a gaban mace mai raunin hankali, duk irin kamalar hankali mace tana iya juyar da namiji ya koma sakarai. Shi yasa Annabi Adam alaihi salam da shaidan ya ga ba zai iya ci a hannunta ba, ba zai iya ziga shi ya ci ba, sai biyo ta ɓangaren matarsa, ita ya ziga ta ciro ta bashi.
Shi yasa manzo Allah ya ce me ban taɓa ma ra'aytu naqisati aqlin wa dinin aghlaba li rajulin dhi lubbin, li rajulin dhi lubbin ko rajulin hazimin. Ban taɓa ganin halitta da take da sauran gata da raunin hankali, gata da raunin addini, wacce take da saurin rinjayen namijin ma'abocin hankali ba irin kun ji manzon Allah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mata a zaune, har da ina ji akwai Asma'u bintu Yazid a ciki. Sai yake cewa da su sun taru, ya musu sallama, suka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai manzon Allah ya ce ku yawaita sadaka, ku yawaita sadaka, ku bi mazajen ku, domin na ga kun fi yawa a wuta. Sai suka ce ya Rasulullahi, me yasa muka fi yawa a wuta? Manzon Allah ya ce tukthirna la'ana, saboda yawan zagi, watsi ka dan kaza kaza. A shari'a bakin wa aka santa? Bakin mata. Kafin ka ji namiji yayi zagi ɗaya, mace ta yi 10. Yawan tsinuwa, tsinuwa a nan da zagi duk sun shiga ciki. Wa takfurnal ashir, kuna kafircewa, kuna butulcewa miji. A wani gun manzo Allah ya ce musu wa iyyakunna bi kufranil ashir, ku kiyaye kafircewa miji. Suka ce me kafircewa miji? Yace wata kila watan ku ta daɗe bata samu mijin aure ba, Allah ya kawo wani ya rufa mata asiri ya aure ta har su haihu. Sai ka ji kuma in ya bata mata rai ta ce ma ra'aytu minka khairan qat, ban taba ganin wani alheri bai, me ka taba mini? Kuma ɗabi'an mata ce. Za ku wanda matarsa ta kai korafinsa, ta ce in ba abinci ba, ba abin da yake bata. Mahaifinsa sai ya ce Allah ya saka masa da alkhairi. Ke ana kai korafin maza ba sa cewa, ke kuma da cewa ma kika kawo shaida, ke da kanki kika ce babu abin da yake baki sai abinci. Duk sanda ko namiji ya fi ƙarfin abinci a gidansa ya gama. To amma raunin hankalin mace sai ta fake da wannan babu abu, me take so ya riƙa bata? Eh, so take kullum ya riƙa bata. In ta ce abinci har suna ma yadda abinci ne zai iya kawo mata. Kenan sai dai so take riƙa bata zinari da azurfa ko riƙa bata kuɗi. To irin waɗannan matan manzon Allah sai ya ja musu kunne masu cewa miji bai taɓa musu alheri ba. Me ka taɓa mini? Akwai wacce saboda butulci karatunta ma shine ya ɗauki nauyi ta gama. Ca suka sai ta gama karatu za a yi auren. Mahaifinta ya mutu ba ta gama karatun ba, shi kuma ya daure ya ɗauki nauyin karatun ta gama. Sannan ya aure ta, ya ci gaba da kula da gidansu fa, gidan iyayen duk da ba mahaifin ta rasu. Amma da suka faɗa ta yi bai taɓa mata, me ya taɓa mata, me yake mata, in ta ya sake ta ma akwai inda za ta je wani auren. Wannan abin yana cikin abin da manzon Allah ya faɗa, yana cikin sababban da suke janyo wa mata shiga wutar jahannama. To shi yasa manzon Allah ya ce ban taɓa ganin masu raunin addini da hankali irin ku ba, ban taɓa gani ba. Ya ce ban taɓa ganin masu raunin hankali da addini wanda suke yaudaran namiji ma'abocin hankali ba irin ku. Shi yasa duk hankalin namiji karamar yarinya sai ta tana sa shi na abin da ba shi. Zai ku wani abu da yake faruwa kwanan nan ba, sai ka ji an ce ga wani dattijo mai kimanin shekaru 70 yana rawa da yarinya yar cikinsa mai shekara 17. Ko ba ku taɓa ganin kilif ana yau da bidiyoyin ba? Ko kwanan nan na ga wani ana tafiya ana ɗauka ta sa shi yana rawa. Kaga ai girma ya faɗi, ana yaɗawa a social media. Kun san abun kunya na ƙarshe shine mutum ya yadda abu mara kyau a yaɗa a duniya, a ɗauka a sa a talabijin. To yanzu shi da yaddarsa ma za a zo a TikTok live stream suke yi. Gashi mai shekara 70 ko 80 da yarinya ya shekara 18 ko 20 suna rawa. Shi yana rawa yana murna yana rawa da yarinya, ita kuma tana murna tana rawa da kuɗi. Amma shi take so ba, kuɗi ne ai. Ba ruwanta da tsufansa, ba ta kallon sa a tsoho, naira take kallo. Ita kuma wannan naira ba ta tsufa, da sabuwan kuɗi da tsohon kuɗi ne ba wanda a dai wanda aka daina karɓa ba, da kuɗin da suka yi dauɗa da waɗanda ba su yi dauɗa ba, duk kuɗi ne a wajen mutum. Ko ba haka ba ne? To ita wallahi kawai gani take yan dubu dubu ne suke disco a gabanta. Da haka duk murmushin da za ta yi kata ruɗe ka. Duk mutumin da ya manyanta ya yi ƙoƙari ya kare mutuncinsa, ko zai aure to ya nemi macen da take daidai da shi. Amma ka je ka duba yarinya wacce ka yi jika da ita, ba ta aka yi laifi ba ne. A jikokin wataƙila auta ce a jikokinka, a jikokin ɗanka, a cikin ƴaƴan ɗanka, a je ka aure akwai matsala. To irin waɗannan mutane haka za ga mata suna juya su. To saboda haka manzo Allah ya ce bai taɓa ganin mai raunin hankali da tunani irin ku ba, waɗanda kuma suke yaudaran mutum wanda yake ba abocin hankali. To saboda haka a mace duk lokacin da aka yi wani abu ko laifi ne aka yi aka ce ga namiji ga mace, to an fi ɗora zargi ga namijin. Ya aka yi a matsayinsa na namiji ya biyewa mace har aka aikata ka? To shi yasa annabi Adam ba ma ambaci matarsa ba, shi aka ambata, kamar ka ce shine mai laifin. Ɗaya kenan. Na biyu, Annabi Adam shi ba annabi ne, ba annabi ne, wahayi ake masa. Allah ya ce fatalaqa, ya karɓa. Ita annabi ya ce, kaga kenan talakki din zai iya wata hanyar wahayi ne. Ita kuma ba annabi ya bace balle ta karɓa, shi yasa ba ambace ta ba. To amma kuma an ce fata ba alaihi, ba a ce alaihi ma ba. Kaga wannan ya ƙarfafa waccan magana cewa an fi dora masa laifin saboda shi namiji ne. Amma a shari'a kuma idan namiji da mace suka yi laifi da alhakin ɗaya ne, haka ne ko? Wannan kenan. Banda wannan akwai maganganu da yawa da malamai suka faɗi, kamar cewar ita albar'a tabi'atun ce lirrajul, mace tana biye da namiji ne a hukunci galibi. Shi yasa Allah tashi magana a Qur'ani sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, baya cewa ya ayyuhal lati amanna ba, baya cewa in ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ife da kuma ya ce ya ku mata waɗanda suka yi imani, sai yan guri kaɗan irin su indal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati da sauransu. To wannan dalilin ne yasa annabi Adam aka ambace shi, Adam ba ambaci matarsa ba, tare da a baya an ambata. Allah ya ce innahu huwa tawwabur rahim. Ku kula fa a nan abu biyu ko ma mu ce abu uku ya tabbatar da wato yalwar rahamar Allah wajen karɓar tuba. Aka ce innahu, inna lallai ne, innahu, inna ɗin kanta taukidi ce, lallai. Sai aka kuma zamiru sha'ani, aka ce innahu, yanda sha'anin yake a haƙiƙa, huwa shi Allah shi kansa, huwa nan damirul fasl ne, ya zo domin taukidi da fa'idantar da cewa abin da ke bayansa sifa ne, khabar ne ba sifa ba ne ba. An fahimta ko? Ya zo da taukidi, ya zo da kuma ma'anar hasr. Dama duk mun yi wannan bayanin a baya. Kenan an samu taukidi guda uku: inna da kuma damiru sha'ani wal qissa, sai kuma damir wannan huwa wacce shi kuma damirul fasl ne, ya zo ne a matsayin wato zai dan ya rabe tsakanin mubtada da khabar, damirul fasl kenan. To kaga kamar rantsuwa uku aka yi: wallahi tallahi tabbas haƙiƙa Allah shine mai karɓar tuba mai rahama. Ba sai an maka taukidi ba, amma kuma girman zunubin da aka yi, an sa shi a aljanna, aka ce kare ci wannan bishiya, ya ci. Aka ce da shi in ya ci, ba a hana shi cin wannan bishiya ba sai dan Allah ya hana shi ne dan kai zama mala'ika, kuma ya yarda. Ai zunubi ne mai girma, ko ni ne balle ba annabi, annabin Allah na farko. To girman wanda ya yi zunubin shine yasa aka kawo cewa duk da girmansa shi wanda ya zunubin da kuma girman abin da ya aikata, kar kai wani kokonto, wanda aka saba wa Allah mai karɓar tuba ne, mai rahama ne. To tun daga nan muka fahimci cewa Ubangiji mai yafiya ne ga kowane irin mai zunubi, duk girman abin da ka aikata, komai zunubinka, baka isa ka kai ka aikata zunubin da zaka ce zunubinka ya fi ƙarfin Allah ya fi ma. In ya so a ce tunda uwarka ta haife ka har zuwa tashin alkiyama zunubi kake aikatawa, ka taɓa yin wani aikin da'a ba. Kai ba ma kai kaɗai ba, duk halittun duniya da mutanenmu da aljanunmu da dabbobinmu, mu haɗu tun da Allah halicci duniya har zuwa shekara miliyan ko malala gashin tinkiya mu yi ta zunubi ba mu taɓa da'a ba. Daga nan da muka ce mun tuba, wallahi sai ya yafe, saboda girmansa ya fi ƙarfin a ce ya yafe, ya ce ba zai yafe ba, domin wanda baya yafiya wanda ya cutu da abin da aka yi masa. Ko ba haka ba ne? Ni yanzu za ka iya zagi na in ce na yafe maka, haka ne ko? Saboda wannan zagin ba ƙari yake ba. Amma mutumin da ka fille mai hannu ya dawo mai hannu ɗaya, anya zai iya yafe ma? Ba zai yafe ma ba, saboda ya cutu da wannan cire masa hannun. Mutumin da kai sanadiyar ya rasa hannu ko kafa, ya cutu. Ko mutumin da ka je kai masa ƙazafi, sunansa ya ɓaci a cikin mutane, zai wahala ya iya yafe maka, ba zai iya yafe ma saboda ka cutar da shi. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk da yafiyarsa fa, akwai mutanen da Annabi ya yafe musu amma kuma bai dai gansu ba. Misali Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza, kaga da ya zo ya musulunta, Annabi ya karɓi musuluncinsa, ya ce ya ka kashe Hamza haka, me ya ka kashe Hamza? Ya ce wallahi ya Rasulullahi, kuɗi aka bani, an bani mun alƙawarin za a yanta ni, za a bani sarƙar zinare idan na kashe shi, ni kuma bawa ne, ba ni da wata hanya da zan iya yanta kaina. Shine ya je wannan aika aika. Maza Allah ce to an ka musulunta, Allah ya karɓi musuluncinka, amma ka fita daga Madina, ba na so riƙa ganin ka, domin in manzon Allah ya gansa yana tunawa, ransa yana ɓaci. Bai ƙara dawo Madina ba sai da manzon Allah ya wafati, sai ya dawo Madina. Sai na Abubakar ya karɓe shi, sai na Abubakar ya kore shi kai. Da ya zo Madina sai na Abubakar kore shi, ya ce ba zan tabbatar da wanda Annabi ya kora daga Madina. Ya dawo lokacin sai na, ina je sai a lokacin sai na Usman ya sami karɓuwa a ciki, tare da musulmi ne.
Abin ban sha'awa, Wahashi wanda ya kashe Hamza shine kuma wanda ya kashe Tulaihatul Asadi. Kuna da labarin bin Khuwailid al-Asadi, annabin ƙarya wanda manzon ya fito ya ce shi ma annabi ne. Bayan wancan Musailamatul Kazzab akwai Tulaihatul Asadi. Afwan, Musailamatul Kazzab, Musailamatul Kazzab kenan, na'am, shine da shi aka kashe Musailamatul Kazzab. Shi wancan Tulaihatul Asadi ya musulunta, kun gane ko? Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi musulunta yayi daga baya, shahada yayi shi ma. To amma shi wannan Musailamatul Kazzab, wannan Wahashi din shine fara jifansa da mashi, shine fara kai shi ƙasa. Shi yasa yake munna, yake cewa da manzon Allah yana da rai da ya faranta annabi. Wannan mashin da shi ya kashe Hamza, da shi ya bakanta manzon Allah, wala Allah da annabi yana raye da annabi ya yi farin ciki da shi, ya daina fushi da shi, domin da wannan mashin ya kashe mafi sharrin mutane, Musailamatul Kazzab, annabin ƙarya wanda ake ce masa menene ma, Rahmanul Yamama, wanda ya kishiyanci manzon Allah. Duk abin da annabi ya ce shi ma zai irinsa, sai Allah kunyata shi. To abin da nake so mu haska mana, duk da jin kan manzon Allah, amma bai iya yafe 100% ya daina jin raɗaɗin wanda ya kashe masa Hamza, saboda ya cutu, ya yarda Allah ya karɓi tuban, amma shi daga nasa ɓangaren baya so ya ƙara ganin sa. Idan kai ba babu laifi wani ya maka laifi ka ce ka yafe, amma mutum ba kai ba shi, sai dai an haɗa a gaisa, amma wancan hulɗar ba za a yi ba laifi. To saboda haka Allah mai karɓar tuba ne, shi Allah baya cutuwa. Ƙarshen laifin da za ka yi wa Allah a wannan duniya shine ka ce yana da ɗa ko yana da mata. Kun san illar da take cikin ka ce Allah yana da mata, yana da ɗa? Eh, Kiristoci da suke cewa Allah yana da ɗa, zagin Allah suke, ashar ce babba suke wa Allah. Kamar suna nufin yana da mata, ya buƙace ta irin yadda miji yake buƙatar mata, ya kwanta da ita, ya haihu da ita, ta yi naƙuda ta haihu irin yadda mutane suke. Wannan zagin Allah ne ko ba zagin Allah ba? Zagin Allah ne ka ce Allah ya aikata wancan abu. Shi yasa shi Ubangiji mai kamala ne, kuma daga cikin kamala sai yana sitirce kansa daga kowane irin aibu. Haka annabawansa, shi yasa da ya tashi hatta akan Annabi Isa, da ya so ya nuna daraja Annabi Isa bata kai daraja Allah ba, shi da babarsa, sai ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sai ce mai wa ummuhu siddiqa, me gaba, kana ya'kulani ta'am. Annabi Isa da Annabi Maryam su bas ba kowa ba ne face manzo ne, manzo ne sun mutu da yawa a bayansa. Baba sa mai gaskiya ce, su duka biyu suna cin abinci. Kaga ka'ida, duk sanda mutum yake ci yake sha, dole zai yi kashi, zai fitsari. Allah yana so ya ce Annabi Isa da babarsa suna cin abinci, suna yin kashi su fitsari. Ya za a jingina halittar da take kashi take fitsari a ce ‘yar Allah ce? Allah kammalalle ne, shi ko ɗa yana bin ubansa ne cikin duk ɗabi'unsa da sifofinsa. In aka ce Isa ɗan Allah ne, to an jingina an ce yana kashi yana fitsari, to an jingina Allah wannan tawayar. Kaga inda zagin yake. To sai Allah ya yi ishara da cin abinci da sha, saboda in kana da hankali duk wanda zai ce sha dole ya kashi ya fitsari. Bai faɗi wancan ba saboda sitircewa. To haka a janibinsa da suka ce Allah ya riƙe ɗa, baya fito ya faɗi munin abin. Hatta matar da suka riƙa jingina wa Allah bai fiye faɗin wannan kalma ba, ya fi ambatan ɗan saboda ya fi tsafta sama da a jingina masa matar, saboda akwai aibu sosai a ciki, akwai zagi ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma laifi biyu bayan aibanta Allah ne, sa masa abokin tarayya ne. Bai yadda ba ko wani abu a gefe da baka jingina masa ba ka ba shi haƙƙi irin na Allah. To ya kuma ka ba wani abu haƙƙi irin na Allah kuma ka siffanta shi, ka nasabta shi zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya zargi mala'ikun mushrikan Makka da suka ce mala'iku 'yan Allah ne mata. Wa ja'alu bainahu bainal jinnati nasaba wa laqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun. Almuhim, abin da sa da na kawo wannan misalan dan in nuna mana cewa Ubangiji subhanahu wataala yana iya yafewa mutum kowane irin laifi ya aikata, ko da ku shirka da Allah ne, in mutum ya tuba. Laifi mafi girma ka zage shi, ka ce yana da ɗa ko mata. To amma kuma yana yafewa. Ga Kiristoci na suna musulunta, kuma a yau saboda yalwar rahamar Allah, yau idan wani Kirista da ya shekara 100 yana kiristanci ya musulunta yau, kafin rana ta faɗi ya mutu, to an juya wannan kafircin da ya na shekara 100 ya koma musulunci. In ya taɓa shan giya a kafircin, shan giyar ya koma lada. In ya taɓa zina a kafircin, zinace zinacensa da duk wani maguzanci da ya an juya ya koma lada. Al-islam ya jubba ma qablahu. Irin wannan ne mutum zai je gaban Allah ba shi da wani zunubi, yanda uwarsa ta haife shi haka zai tashi gaban Allah. Shi yasa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana shirya runduna za a tafi yaƙi. An ce ya zo yana cewa ya Rasulullah, yana ka gaya mini daga abin da Allah ya sanar. Yana cikin Sahih Muslim, cikin Kitabul Iman.
Ka sanar da ni daga abin da Allah sanar da. Yana masa tambaya akan arkanul Islam. Annabi yana tai masa bayani. Ana cikin bayani kawai sai aga yanke jiki ya faɗo daga dokinsa, sai taguwarsa ta taka masa wuya sai ya mutu. Maza Allah sa aka masa wanka, aka masa sallah, saboda ya musulunta. Maza Allah ya ce bai taɓa wa Allah sujada ba, ya ci ribar da gata nan. Dan aljanna ne, zai haɗu da Allah bai bashi da wani zunubi. Wani kuma zuwa yana cin dabino. Dabino fa yake ci, yake cewa Rasulullahi, kake gani in na shiga yaƙin nan? Ya musulunta a gun, yake cewa idan na shigo musulunci, annabi ya ce za a gafarta ba duk abin da ka aikata. In na yi jihadi aka kashe ni, ina nake? Maza Allah ce aljanna. Duk yana cikin Sahih Muslim hadisin. Yana cikin cin dabinan ya ce in na ce sai na gama cin wannan dabinan lokacin zai yi tsayi, sai watsar da dabinan. Aka lakana mai kalmar shahada, ya shiga jihadi, a gurin ya shahada. Maza Allah ce bakhin bakh, madalla madalla. Kamar mu ne da Hausa wata kalma kace tabbi jam, irin ji Bahaushe, shi ma daga Bafulatan ya aro. Maza Allah ce amila qalilan wa nala kathiran, yayi aiki dan kadan ya samu lada mai girma. Bai taba wa Allah sujada ba. Wannan shigowa musuluncin kadai zai je gaban Allah ba shi da wani zunubi, zai tashi duk kwabar da ya rubuta ta koma musulunci. To kaga Allah bai karɓar tuba ne. Idan an wa arne haka, ya kuma wanda dama musulmi ne ya je wata katobara ya tuba, a ce ba za a yafe mai. Abinda ake faɗi na cewa an ga akwai wasu mutane a harami suna kuka suna cewa wai Allah ya yafe musu, wai Allah an ce wai ba za a yafe musu ba, irin jinin jinin su ma saboda su suka kashe Sayyidina Hussein, wannan ƙarya ne. Ai ba ma wanda suka kashe Sayyidina Hussein ba, akwai waɗanda annabawa ma suka kashe, Allah da kansa ya faɗa a Qur'ani, Yahudawa, kuma Allah ya ce sun tuba, ya karɓi tuban. Saboda ba su sani ba ne, jahilci yasa suka yi. Ba za ku iya tuna ayar ba cikin Suratul Ma'ida, ita afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Karshe ce wa hasibu alla takuna fitnatan, dai gaba fataballahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum. Haka ƙarshe Allah ce sun kashe annabawa fa, kuma Allah ya ce suna zaton wai wannan abu ba zai zama ba wani abu dan sun aikata. Ina nan cikin Suratul Ma'ida. Kaga ƙarshen laifin da zaka yi wa Allah, ka yi laifin kuma kake zaton babu abin da zai same ka, ka riƙa kallon cewa ai ba abin da zai biyo baya. Gwanda ka yi laifi ka yadda ka yi laifi da ka yi ka riƙa ɗaukar ba komai ba ne. To su wannan suka yi, amma da suka tuba Allah ya ce ya tuba, ya karɓi tubansu, amma dai da ƙarshe suka dawo suka makance suka kurunce. Da haka ba a taɓa yi wa Allah laifin da aka ce an tuba ba a yafe ba, ba a taɓa yi. Haƙƙin da Allah ba yafewa ta dalilin tuba shine haƙƙin wani, sai ka je ka nemi yafe sa. Amma in kai da shi ne, baka isa baka aikata laifin da Allah ba zai yafe maka. In ku har ka isa ka ce zaka iya wa Allah laifin da ba zai yafe maka ba, to ka isa ka cutar da Allah kenan subhanahu wataala. Da haka na ka faɗi da bayani ne akan wannan, domin masu gigi su ce wai wani mutum Allah ba zai yafe masa ba, ko mutum yana aikata wani laifi kawai daga ya mutu ka ce dan wuta ne. Kamar da kwanan nan mun yi martani sosai game da waɗanda suka cika baki game da wani yaro mai comedy ne wanda ake cewa kamar aboki. Sai wani ya fito yana cewa ai yana wuta yanzu haka kawai dan wuta ne. Ka gani? Saboda son zuciya suka rinka faɗin maganganu akan wannan bawan Allah. Sai aka ɗauko wani bidiyon sa na comedy da wata baturiya saboda rashin tausayi. Tambayar da za a yi wa waɗanda suka ɗauko wannan bidiyon, sai aka ɗauko bidiyon sa da shi da wata baturiya, gashi nan suna yin comedy. A cikin bidiyon an ga yana rungumar ta? Ba gani ba. An gan shi yana lalata da ita? To ko ganin shi aka yi tsirara yana yin fasikanci da ita, to bai cancanta ɗauko wannan bidiyon a nuna a ce yana wuta ba. Dalili, idan ya tuba shi Allah ya karɓi tubansa, kai kuma da ka ɗauko duk wanda ya kalla alhaki a kanka. Duk kwaɓar da wani mutum zai aikata, in dai musulmi ne, kar ka sake musulmi ya mutu. Ko a gidan giya musulmi yana kwankwaɗar giya ya mutu, ka ce za ka yana wuta. Ba a yi wa musulmi haka. Matsayin musulunci ya wuce yadda kake zato. Soyayyar da Allah yake wa musulmi ta wuce duk inda kake tunani. Saboda san da yake wa musulmi ne ma ai sa ko shekara 100 ar ne yana kafirci, in ya musulunci Allah yake yafe masa. To ya kuma wanda aka haifa a musulunci ya girma. Da haka da za a farlanta ga wani can a gidan giya, a ce a cinyarsa akwai karuwa a zaune, hannunsa da kwalbar giya yana sha, haka ya faɗi ya mutu. Kar ka ce yanzu haka dan wuta ne, ka ce al'amarinsa yana wajen Allah. Kamar yadda aka ce ga limamin unguwarku a sujjada ya mutu, kar ka ce yana aljanna, ka ce ana sa rai dai, al'amarinsa yana wajen Allah. Ba wanda zai ce wane ya tafi wuta ko wane ya tafi aljanna sai Allah subhanahu wataala. Amma idan arne ne ya mutu akan kafirci, ko a yanzu aka ce ga wani Chinedu ko wani Chakwai ko wani Joseph Ko wata sera ko wata agwagwa dai, suna ne na banza irin na arna zaka ji. Yawwa, aka ce ta mutu, ko a yanzu zan ce yar wuta ce, in na wuce ta kabarinta zan ce wuta ce a cikin malaka. Saboda manzo Allah ya ce wa idza marartum bi qabri ka mushrikin, ko wa idza mararta bi qabrin mushrikin fa bashirhu bin nar. In ka zo wucewa ta kusa da makabartan mushrikai, kaga wani kabari arne ne a ciki, kamar bushara da wuta, kai tsaye ka ce ina ma albishir da wutar jahannam, domin can zai tafi. Amma musulmi sai dai idan asaban da ka sani baya sallah. Idan aka ce ga wani musulmi ci a ungoku shi baya sallah, to ai dama ba musulmin ba ne, balle ka ce mai musulmi. Ko da yana la ilaha illallah, ko da yana da'awar shi musulmi ne, in dai baya sallah to ai arne ne, ba shi da bambanci da mai zuwa coci. Kun gane wannan ko? To saboda haka mu riƙe wannan, mu kiyaye shiga tsakanin bawa da Allah. Ko mai mutum zai aikata, in dai musulmi ne, yana a tabbatar yana sallah fa, to ko me yake, ka roki Allah Ubangiji ya yafe masa, kai fatan Allah ya yafe wa wannan. Amma ka riƙa masa hukunci da wuta, wannan wani abu ne, haƙƙi ne na Allah ka shiga. Allah ya ce innahu huwa tawwabur rahim, Allah shine mai karɓar tuba mai jin kai. Sai Allah ya ce mai gaba, qul nahbitu minha jami'an. Ko mun karanta ne? Allah ya ce qulna, muka faɗa, ihbitu minha jami'an, ku fita daga cikin ta ku duka. Bana da Adam din da Hawwa'un da zuriyar da take tsatsan su gaba ɗaya ku fita. Wasu ka ce a da shedan da Adam da mucijiya gaba ɗaya aka ce su fito. A baya ai Allah ya ambaci cewa su fito din, aka maimaita. Allah ya ce wa qul nahbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Kaga a baya an ce mun ce ku fita, muka ce ku fita daga aljannar, sashen ku yana maki ga sashi. Ya ƙara maimaitawa a gaba ya ce qul nahbitu minha jami'an, muka ce su fita gaba ɗaya, muka ce ku fita gaba ɗaya. Suka ce an maimaita ne ko dai saboda ƙarfafar, wato ana ƙara ƙwanƙwasar zuciyarsu ne don a ƙara cusa musu takaici game da abin da suka aikata. Kamar kai ne mutum ya maka laifi, ka masa hukunci, kai ta maimaita hukuncin da ka masa. An ce su fita, sai a ƙara maimaita ku fita, saboda ba za ta yi musu daɗi ba. Amma kai ne yanzu wani ya shigo guri ka ce fita, na ce fita, maza fita, kai ta maimaita saboda ka ƙarfafa umarnin. To su ma kamar wani nau'i ne na fusata su da wato su ƙara musu takaici a rai, su gane girman itace da suka ci, laifin da suka aikata. Sai aka ce aka ƙara maimaita. Wasu kuma suka ce qul nahbitu minha jami'an, an maimaita ne saboda wato guri biyu ne inda aka ce su sauko din. Ai da a aljanna suke, an gane? Ita kuma aljanna tana saman bakwai, can saman bakwai illiyuna, a nan aljanna take. To da aka sauko da su daga aljanna, ina aka ajiye su? Da aka ce qul nabitu ba'dukum li ba'din adu, Allah yana faɗa musu haka, ku fita, sashen ku yana maki ga sashi. Take da aka watso annabi Adam da Hawwa'u, an gane? Kamar kai ne kana cikin browsing data ka ta kare, sai ka an yi waje da kai kawai ba data. Aka watso su gidan duniya. To ba duniya, sai aka jefo su sama ta ɗaya. Daga sama ta bakwai zuwa ina? Ta ɗaya, shine na farkon qul nabitu ba'dukum li ba'din adu. To daga nan kuma a sama ta ɗayan ya za a su shigo gidan duniya? Nan ma sai a ƙara cewa qul habitu minha jami'an, ku fita daga ciki kuma gaba ɗaya. Da ai ba gaba ɗaya suka sauka ba, da daga sama ta bakwai ne zuwa ta, to yanzu gaba ɗaya ma su fita daga saman su koma ƙasa. Idan mun ɗauki jami'an nan tana koma ne zuwa ga shi hubuɗi ɗin. Idan kuma jami'an nan tana koma ne ga shi Adam da Hawwa'u, to ana nufin ku dukan ku ku sauka daga cikin aljanna, ku fito, ku sauka daga sama ku dawo gidan ƙasa. To wannan shine farkon saukowar Annabi Adam gidan duniya. Da yana cikin ni'imar aljanna, sai dawo gidan zafi, da bai san rana ba. Inda Allah ya ce inna laka alla taju'a fiha wala tara wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Ba za ka ji yunwa a gidan aljanna ba, za ka yi tsiraici ba. Wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha, ba za ka ji kishirwa ba, kuma ba za ka ji zafin rana ba a aljanna. Domin zafi dama kala biyu ne. Na ɗaya akwai zafi na ciki, akwai na waje. Zafin ciki kishirwa kenan, zafin waje shine zafin rana. To shi ma tsiraici kala biyu ne, akwai tsiraici na ciki, akwai na waje. Tsiraicin ciki shine mai yunwa, tsiraici na waje shine mai rashin tufafi. To annabi Adam an lamunce masa duka hudun. A aljanna aka ce inna laka alla taju'u fiha wala ta'ra, alla taju'u la taju'a fiha wala ta'ra, ba za ka ji yunwa ba, ba za ka yi tsiraici ba. Ma'ana babu tsiraicin ɓoye, yunwa kenan, babu na fili, tufafi kenan. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, ba za ka yi kishirwa a cikin ta ba, ba za ka ji zafin rana ba. Ma'ana ba za ka ji zafin ciki ba, shine kishirwa, ba za ka ji na waje ba, shine zafin rana. Duk abin da muke na faɗin tashi, wannan sa'adan muke nema, muna neman kuɓuta daga waccan shakawa din. Ma'ana duk ka je kasuwa ka nemi kuɗi, so kake ka ci ka ƙoshi, ka shiga gida, ka shiga inuwa. Duk Faɗi tashin ka na haka. Ko dai kana neman abin da zaka ci a cikin ka ne dan ka kuɓuta daga tsiraicin ciki, ko kuma kana neman tufar da zaka sa a jikinka dan ka kuɓuta daga me? Tsiraicin waje, ko kuma kana neman wato wani abu da zaka, wata inuwa, wani gini da zaka shiga inuwa ka huta, ko kuma kana neman wato ko gaba ɗaya dai abubuwan da muka ainihin wato ko ambata. Saboda haka Annabi Adam an amince masa wancan da ya ci a wannan itace aka watso shi duniya, kawai sai faɗo gidan duniya, sai faɗo cikin rana. Daga nan gurin noma ya fara, aka ba shi garma aka ce ya huda noma, sai ya giski kunya ta kuma matarsa ta fara ainihin tuka tuwo ko gurasa, ta fara ɗauko ice ta sa a wuta. La haula wala quwwata illa billah. Ba dan su wada zufa muna can da yi mana, su suka jawo mana, Allah ya fi. To saboda haka ta fara wahala, daga nan kuma sai ciki da goyo, wanda da aljanna ba wannan. To sai aka ce akwai wata jarrabawa da ta samu Annabi Adam wannan gidan aljanna din, sai aka jarrabe shi, sai zakuna bayan an sako su duniya, aka ce sai zakuna da su kura da su kare sai suka zo, sai suka nufato Annabi Adam. Domin kun san ɗabi'a ce ta wato ko namun jeji, idan suka ga mutum za su ƙoƙari su cinye mutum. Asar ne aka ruwaito daga Wahab ibn Munabbih, ya ce lamma wato habada Adamu alaihi salam ila al-ard, lokacin da Annabi Adam ya sako gidan duniya, qala Iblisu lisiba, sai shedan ya je ya zugo namun jeji, shedan ne ya zugo su ya cinno musu wuta, ya ce inna hadha aduwwun lakum, kun ga wancan mutumin makiyin ku ne, in kuka bar shi ya kafa a wannan duniya zai riƙa halaka ku, da haka fa ahliku, ku je ku halakar da shi. Shedan ya zugo namun jeji, fashtama sai kuraye da zakuna da hadda kare a ciki suka zo suka yi kan Annabi Adam. Wa wallo Abraham ila kalbo, suka cewa kare, kai ne kwamandan yaƙin mu, suka ce kai ne kwamanda, suka sa kare. Tun daga nan zaka fahimci akwai wani abu, a kyala zaki a ce kare ne shugaba. Suka ce kai ne kwamanda, suka sa kare a gaba. Walau Abraham ila kalbi wa qalu anta shaja'una, suka ce kai ne jarumin cikin mu, kafi mu karfa wajen aduwa Isa, ko kuma wala Allah saboda rashin kunyarsa ko suka sa shi zama shugaban wannan yaki da za a je a farwa Annabi Adam. Falamma ra'a zalika Adamu alaihi salam tahayyara fi zalika, da Annabi Adam ya ga namun jeji su kuraye da karnuka duk sun taho da kuraye, sai ya tsorata. Faja'ahu Jibril alaihi salam wa qala lahu imsah yadaka ala ra'sil kalb, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce kakka wani tsorata, idan kare ya zo ka ɗauki hannunka ka shafi kansa. Fa fa'ala, sai ya shafa kan wannan kare. Falamma ra'at as-siba'u anna al-kalba alifa Adama tafarraqu. Annabi Adam yana shafa kan karen nan, sai karen nan ya ji zuciyarsa ta yi sanyi, sai yana ƙauna Annabi Adam, sai ya zama bawansa, sai ya koma jikin Annabi Adam, sai ya rusuna masa, mana ya zama nashi. Da namun jeji suka ga haka sai suka fantsama suka gudu. Wasu ta'amana kalbu, tun daga nan kare sai ya dada Annabi Adam. Fa aminahu Adam, shi ma Annabi Adam ya dada shi. An gane ko? Fa baqiya ma'ahu ma'a auladi, tun daga nan Annabi Adam yake tare da kare, kuma yayansa ma suke tare da kare. Shi yasa za ka ga kare duk inda mutane suke ba iya rabuwa da su. Haka suka rubutu. Yace wa qala Tirmizi al-Hakim, wannan Tirmizi din ba shi Abu Isa Tirmizi ba, Hakimu Tirmizi, wannan ya saba ruwaito labarai irin waɗannan waɗanda zaka ji ba su da kan gado. Nahwa hada, shi ma ya rawaito makamancin wannan. Amma ya ce wa anna Adamu alaihi salam lamma uhbita ila al-ardi, lokacin da aka koro Annabi Adam gidan duniya, jaa Iblisu ila sibai fa ashlahu, shedan ya je ya samu namun jeji ya tattara su ya zugo su ala Adamu su cuci annabi, yu'zuhu, su zo su samu Annabi Adam su cutar da shi. Wa kana ashadduhum alaihi al-kalbu, wanda yafi tsananin kiyayya ga Annabi Adam a lokacin kare ne. Fa umita fuaduhu, da suka taho kafin su zo sai aka kashewa kare zuciyarsa. An gane ko? Aka kashe masa zuciya, ya zama mai matacciyar zuciya kafin a zo. Farwiya fil khabari anna Jibrila alaihi salamu amarahu an yada'a yadahu ala ra'sihi. An ruwaito a wani hadisi cewa ai mala'ika Jibrilu aka ce ɗora hannunsa akan karen. An gane ko? Ya umarci Annabi Adam ya ɗora hannunsa akan kare din, sai ya ɗora. Fa wada'aha fatma anna ilayhi, yana ɗora hannu akan kare sai kare ji natsuwa da Annabi Adam. Wa alifahu, sai ji ya zama abokinsa, ya ji ya yi sabo da shi. Fasara mimman yahrisuhu wa yahrusu waladahu wa yahrisu waladahu, sai ya zama daga nan kare zama mai gadin Annabi Adam, ya kuma zama mai gadin ƴaƴansa, wa ya alifu yake saba da mutane. Wa bi mauti fuadihi, saboda mutuwar da zuciyar kare ta a lokacin da aka dafa kansa, sanda Annabi ya dafa kan kare zuciyarsa ta mutu, ta dalilin haka ne yafza'u min al-adamin adamiyin, Daga nan ne ma idan kare ya ga mutane yake tsoron su, saboda an kashe mai zuciya. Banda haka, kare ya fi zaki jarumta, ya fi shi masifa, ya fi kura jarumtaka, ko da bai kai su ƙarfi ba. In ya ga mutum ya fi su bala'i akan ɗan adam, amma kuma saboda annabi Adam ya ɗora masa hannu, zuciyarsa ta mutu, sai kuma ya zama yana tsoron mutane. Falau rumiya bi madarin, da za a ɗauki taɓo a jefi kare da shi da ɗan dutse haka, wallahi hadiban sai kare ya juya. Shi sa kare ko ba jifansa kai niyya ba, kawai ka sunkuya kawai ka dufaci ƙasa, za ga ruga a guji. An gane? Sun bai gudu, kuma in ya gudun sai ya dawo alifan lahum, saboda ba zai iya rayuwa in ba da mutane ba, saboda an kashe mai zuciya. Fa fihi shu'batun min iblis wa fihi shu'batun min mashati adam, al mashati adam alayhi salam. Shi yasa a cikin kare akwai shafar shedan a cikin sa, akwai kuma shafar annabi Adam. Fa huwa bi shu'bati iblis yanbahu wa yahuru wa ya'du ala al ard. Saboda shafar da shedan yawa kare ne yake wannan haushin. In yayi haushi zaka je har zuciyarka, haka suka faɗa. Eh, yana yake wannan haushi din, kuma kun san da yadda haushin kare yake. Wa ya'du alal adam, saboda wannan ne in ya ga dan annabi Adam yake kaiwa mutane farmaki, ya ta miƙa faratansa. Amma wa bi mashi adama, wa bi mashati adama mata fuaduhu, sakamakon annabi Adam ya shafi kansa, zuciyarsa ta mutu kuma, hatta dalla wanqada, nan ne kuma kare ya wulaƙanta kansa, yake wa ɗan adam biyayya, wa alifa bihi wa bi waladihi, ya saba da annabi Adam da 'ya'yansa, ya harisuhum, ya zama mai gadon su. Yace wala hathu ala kulli ahwalihi min mauti fuadi, abin da za ka kare kulli yana lallagi, kun san lallagi ko? Shine ya riƙa haka, yana zuro harshe, yana zubda yawo, saboda zuciyarsa ta riga ta mutu ne. Yace walidhalika shabbaha Allah subhanahu wataala ulama as-su'a bil kalbi, shi yasa malaman banza da suka fifita duniya akan lahira, Allah yake kamanta su da ainihin wato kokare, haka ya faɗa. To wannan asar da muka karantu, za mu ga cewa an jingina shi zuwa ga Wahab ibn Munabbih. An gane ko? An jingina shi zuwa gare su. To magana ce wacce take bata da asali, bata da isnadi, tatsuniyoyi ne kawai na Banu Isra'ila da Kiristoci. An gane ko? Shi ko Wahab ibn Munabbih ya shahara da wannan, saboda haka bai tabbata ba, bai inganta ba. An gane ko? Kuma bashi kawai a cikin kisoshin Banu Isra'ila waɗanda ba za mu gaskata ba, za mu karyata ba. Kama nan al-Imam al-Qurtubi da ya kawo bai ce komai bai wuce, amma Ibn Kathir ya rubuta ita wannan kissa din anan. To daga nan gurin Allah ya ce mai qul habitu minha jami'a fa in ma ya'tiyannakum minni hudan. Allah ya ce muka ce ku sauka daga cikin ta gaba ɗaya. Fa in ma idan ya'tiyannakum minni hudan, shari'a ta zo muku daga gare ni, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, to babu tsoro akan su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Cewa sa fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan shari'a ta zo muku daga gare ni, mecece wannan shari'ar? Wasu suka ce shari'ar nan Annabi Muhammadu ake nufi, in manzon Allah ya zo muku. Wasu kuma suka ce a shari'a anan ana nufin Alqur'ani. Yayin wasu suka ce a shari'a ta haɗe, ana nufin annabawa da littattafai. Wannan ita ce magana mafi game, wato gaba ɗaya annabawa da Allah ya aiko mana da littattafan da ya saukar a kansu, idan muka bi su mun bi shari'a. Faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta, ma'ana ya bi annabawa da littattafan su, fala khawfun alaihim, to babu tsoro akan su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Kenan tsiran dan adam a nan duniya da ranar gobe alkiyama shine ba annabawa da littafin da suka zo da shi. Kar ka sake ka bar hanyar annabawa. An gane ko? Man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Makomar ka wutar jahannama. Duk sanda ka kaucewa hanyar annabawa, to wuta ka tafi. Haka duk abin da zaka yi ƙoƙari ka zama kan hanyar annabawa yanda suka ce, ba ƙari ba rage. To wanda ya bi shiriyar su, Allah ce fala khawfun alaihim, babu tsoro akan su, wala hum yahzanun, ko ba za su yi bakin ciki ba. Ko kula anan an yi adafin tsoro akan bakin ciki. Da aka ce babu tsoro akan su, sai aka ce ba za su yi bakin ciki ba. Saboda dukkan makruhi, abin da rai baya so, an gane ko, dan adam yana da makami biyu game da abin. Duk abin da rai baya so, ko dai ya zama abin ya wuce, ko kuma ya zama nan gaba zai zo. An fahimta? Duk wani abu da ka sani na masifa da bala'i na tashin hankali, ko dai ya riga ya faru a baya, ko kuma bai faru ba, nan gaba zai zo. To a ɗabi'ar ɗan adam, duk wata musiba in ta riga ta faru a baya, in yi tuna ta yana jin tsoro? Me yake ji? Baƙin ciki. An gane ko? Sai dai ji baƙin ciki. To musibar da bata zo ba kuma in ya tuna ta, me yake ji? Tsoro yake ji kada ta same shi. To wanda ya bi annabawa an kore masa wannan tsoron abin da zai zo nan gaba, an amintar da shi saboda albarkacin wannan imanin. Shi yasa duk musibu da suke samun Kiristoci su ruɗe, mu musulmi in sun same mu suna zuwa da sauƙi.
Sannan idan bala'i ya faɗawa arne, wani ta dalilin haka yake mutuwa, ba zai iya juriya ba. Amma mumini sai a sa masa wata nutsuwa, ko da wani bala'i ya samu zai ji sassauci. An fahimta ko? Ba zai ji tsoron abin da zai zo ba, abin da kuma ya wuce baya bakanta masa rai. Matukar yana hailala, yana salatin Annabi, yana sallah, sai kaga al'amarinsa garau garau, kamar ka ce ma wani abu bai same shi ba. To wannan alƙawarin da Allah ya masa kenan. Sannan kuma ranar gobe alkiyama, bayan mutuwa, ba za su ji tsoro a kabarinsu na abin da zai faru a filin alkiyama ba, saboda Allah ya amintar da su. Sannan ba za su yi bakin ciki ba sun bar wannan duniya din. Kun gane ko? Sanda suka mutu ko a wajen mutuwarsu ba sa tsoron abin da za su tadda a bayan mutuwa, ko ba sa bakin cikin rabuwa da duniya. Duk mumini idan ya zo mutuwa, da yana bakin ciki kafin ga mala'ika. Duk masifar da mutum yake ciki, ba mamaki ga mutum zai mutu yana kuka, yana wasiya, sai na bakin cikin rabuwa da iyalinsa, matarsa da 'ya'yansa, iyaye da 'yan uwa. Baya so ya bar wannan duniyar. Amma daga ran da ya ido bi da mala'ika, in dai dan aljanna ne, za a nuna masa gidansa na aljanna, wani ma gani zaka yana murmushi. Inda a wannan yanayin za a damai da hankalinsa a ce ka ci gaba da zama, zai ki yadda, kuka zai ta yi, ce wallahi bai yadda ba. Kaga ba zai bakin cikin rabuwa da kai ba. Shi yasa manzo Allah ya ce asri'u bil janaza, ku gaggauta kai jana'iza. Idan mutum ya mutu, ku gaggauta shi. Allah ya ce idan fa in taku salihan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi. In wannan mutumin kirki ne, to inda za ku kai shi ya fi masa alheri. Idan kuma wa in taku siwa zalika fa sharrun tad'unahu adqabikum. In aka sun haka ne, mutumin banza ne, sharri ne za ku aje ku huta. Dan haka ya tabbata a wani hadisi cewa idan mutum mutumin kirki ne ya mutu, za a kai shi kabari, ji za ka yana cewa mai asri'u ne, qaddimuni, qaddimuni, ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni. Kaga ko duk da kin mutuwa da dan adam yake, da kin san duniya da mutum yake, kaje yana cewa ai sauri a kai shi, ai sauri a kai shi, to wanda ya kawo ƙaramin gurin da ya hango ba ƙaramin mai daɗi ba. Ba idan mutumin banza ne, ji za ka yi yana ko kana cewa aina ya da biha, ina za ku je da shi, ina za ku da shi, zai ke tambaya haka. An gane ko? Haka zai riƙa faɗa, ina za ku kai shi, yana ga musu, ba zan ce ina za ku kai ni ba, Allah kiyaye. Eh, haka zai riƙa faɗa, ina za ku kai shi, Allah kare mu, ka kare mu daga faɗin waccan kalma, saboda yana gano bala'in da za a je a sashi a ciki. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. To wannan shine ƙarshen wannan karatun na yau, sai Allah ya kai mu ranar Juma'a kuma sai mu halarci karatun hadisi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati.